رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ya bayyana mana hanyoyi na kuɓuta da shirya. Godiya ta tabbata gare shi, Rabbul Izza, wanda ya yaye wa idanuwan mu duhu na jahilci da bata da kaucewa saboda zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata gare shi wanda ya mana ni'ima da baiwa da lafiya da kuma kulawa. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon tsira Muhammadu dan Abdullahi, zababban annabi daga Allah, khairu khalqillahi ajma'in. Duk duniya babu dan adam din da Allah ya zaba sama da annabi. Duk annabawa, duk manzanni, sama yake da kowa. A duk cikin masu bautar Allah, rakami na farko, lamba ta ɗaya, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Duk da shine ƙarami a cikin annabawa da manzanni, amma kuma shi Allah ya bashi wato sadara, shine na gaba, tabaraka sallallahu alaihi wasallama, sayyidul bashar, shugaban halitta, sahibu shafa'a, shine mai ceto lokacin da al'umma suke cikin tsananin buƙatar a tallafa musu, agaza musu a arasatul qiyama, a filin tashin alƙiyama. Shine wanda zai zo ya tashi ya ce: "Ana laha, ana laha, ana laha, ni na cancanci in ba da ceto." Ya isar da manzanci, ya bayar da amana, ba ma shakka wallahi. Ya yi nasiha wa al'umma, ya faɗi gaskiya a cikin iya adadin shekarunsa 63. Duk abin da Allah ya turo shi ya faɗa, ya gama faɗa, ba abin da ya bari bai faɗa ba. Mun yarda da wannan? Mun yi imani da wannan? Bai bar mana wani abu sabo wanda ya ce daga baya wani malami ko wani akar makalla ko wani shehi ko wani wali zai zo ya ƙara mana shi ba. Ba abin da annabi bai faɗa ba. Musulmin ƙwarai shi yake imani da wannan. Dan tashi yayi a duniya gaba ɗaya, ya ce a hajjinsa ta ban kwana, ya ce: "Jama'a, na isar da saƙon Allah." Suka ce: "Ka isar." Ya ce: "Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida." Ya ku ahlus sunna, ku sani cewa manzo Allah ya gama muku komai. Abin da ake da buƙata, mu karanta mu ɗabbaka, banda kwashe-kwashe da ɗebe-ɗebe da rarume-rarume da kalace-kalace na banza. Bayan abin da annabi ya zo mana shi, kuma a kawo wani abu daban sabo. Haza khilafu sunna, wannan saɓanin sunna ne. Ku riƙe wannan, yana da tsada, magana ce mai muhimmanci. Akan wannan ake wahala yau a duniya. Da yawa yau cikin musulmi ba su yarda su haƙura da abin da annabi ya zo da shi ba, sai an musu wani kare-kare da kalace-kalace, to an yi asara. Ya Ubangiji, mun yarda cewa wannan annabi ya isar da saƙo, ya isar da manzanci, kuma shine rahama ga halitta gaba ɗaya, shine abun koyi ga masu bin hanya, shine wanda Allah ya ambace shi a cikin Attaura da Linjila, sallallahu alaihi wasallama, da shi da sahabbansa. Allah ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Qur'ani, ya faɗi sifa sai ce: "Muhammadu Rasulullah." Mubtada da khabar, Muhammadu manzan Allah ne. Shikenan, Muhammadu manzan Allah ne. Wannan magana ce mai nauyi, mai tsada. Manzan Allah ne, ma'ana ɗan aiken Allah ne. Manzon Allah ne, ma'ana ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Baya magana akan ra'ayi, baya magana akan san zuciya, sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da ya faɗa ko me, to daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Waɗanda suke tare da shi masu tsanantawa ne ga kafirai, masu jin ƙai ne a tsakaninsu. Wannan aya ta yi bayani akan matsayin annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta girmama shi ta yadda ta sifanta shi da babbar sifa, kuma ya isa sifantawa ta ƙwarai Allah ya sifanta ka da sifa ta ƙwarai. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya fara kiran annabi a farkon aya don girmama shi, ya ce: "Muhammadu Rasulullah."
Saboda matsayinsa. Fa'atahu Allahu haqqa sadara, yabo ne gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda shi Allah ya turo shi da shiriya da addinin gaskiya. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya sifanta sahabbansa cewa masu tsanani ne ga kafirai, amma ba tsanani kafirai ba, suna da tausayin juna a tsakaninsu. Kenan abin yana tafiya ne guda biyu: tsanani ga kafirai da kuma sauƙi wa abokanan juna. Kenan a nan gurin Allah ya yabe su, ya haɗa musu bainal wasfaini, sifofi guda biyu. Allah bai ce masu tsanani ba ne, ba a son tsanani a addini. Ƙuntatawa, annabi ya ce duk wanda ya ƙuntata a cikin wannan addinin sai ya rinjaye shi. Ka yi iya abin da za ka iya yi. Sai ce amma alal kufari. Me ma'anar alal kufari? Babu compromise, ba gudu ba ja da baya akan sauka daga kan musulunci da aƙida. Komin yadda kafirai za su yi su dawo da su kan hanya tasu, to suna da tsanani akan wannan aƙida tasu, ba su gudu ba su ja da baya. Sannan ko mutane ne masu tausayi da jin ƙai, ba su yadda su kwana sun ci sun ƙoshi maƙotansu suna kwana da yunwa ba. Yaƙi aka je aka jera mutane sama da mutum 10, ƙishirwa ƙishirwa, maƙogwaro ya bushe, ba zafin sara ko zuban jini zai kashe wani ba, bala'in ƙishirwa ne zai kashe shi. Amma da aka kawo masa ruwa aka ce sha, sai ce a miƙa wa ɗan uwana na kusa da ni, ya fi ni buƙata. Haka aka yi ta zagayawa da ƙwaryar ruwan nan, wallahi wani kafin a dawo kansa malam wato ya mutu. Tausayi da jin ƙai. Haka suke tashi su ɗauki abinci su kai wa maƙotansu. Haka suke tashi su ɗauki talakawansu su mai da su ‘yan uwansu. Sahabban annabi su ne waɗanda suka buga tarihin da yau ya gagara yiwuwa. Mutum ya ce wa ɗan uwansa, zo mu je gidana ka duba matana kaza ka zaɓo wacce ta maka, zan sake ta ta yi idda ka aure ta. Yanzu waɗannan mutanen akwai abin da za mu musu sama da mu musu addu'a, mu so su, mu ƙaunace su? Kar ka yadda ka gwada imaninka da nasu, ba za ka iya ba wallahi. Mutumin da zai zo yana da jari na 100,000 ya ce wa ɗan uwansa, ɗauki 50, ɗau 50 mu tafi, Allah ya bamu. Mutumin da yake da gona 20 ya ce wa ɗan uwansa, ɗauki 10, ɗauki 10. Yaya ni da kai yau? Ina baƙin ciki da kai don saboda ka samu aiki mai maiko. Yaya halinmu yau? Muna kwana mu ci mu ƙoshi, talakawa suna mutuwa da yunwa maƙotanmu. Yaya halinmu yau? Rayuwar kashin dankali, manya a sama, ƙasa suna wahala, talakawa miskinai. Komai na mai hali daban ne. Ƙarancin tausayi, ƙarancin jin ƙai, ƙarancin tallafa ma juna. An ce mu yi koyi da su. Sunna ta gaskiya shine mu ƙoƙarin kamanta abin da waɗannan sahabban suka kamanta. Wallahi da haka ne za mu samu nasara, da haka ne za mu samu jin ƙai. Ya uwana, mu so waɗannan sahabbai don son su addini ne. Muna ƙaunar su kamar yadda Izzu bin Abdussalam yake cewa ba mu wuce gona da iri wajen son sahabbai, ba mu zuwa mu bauta musu don ba ce mu bauta musu ba, ba mu kai su matsayin annabi don ba annabawa ba ne, ballantana mu kai su matsayin Allah. Ba ma barranta da wani daga cikin mu ce ba ma tare da wani, a zaɓi wane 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 a yabe sauran a zage su kamar yadda in shi'a suke yi. A'a, ba a yin haka. Duka in dai sahabi ne a so shi saboda ya samu alfarmar rayuwa da annabi. Ka ɗaga masa ƙafa kurin saboda yana tare da manzon Allah, ya isa kawai. Duk mutumin da yake zama da mahaifinka, ina jin ya kamata ka ɗan ɗaga masa ƙafa saboda abokin mahaifinka ne. Bai kamata ka zo ka ci mutuncinsa ka ɓata shi ba. Fada na tsakanin babanka da mamanka, ɗan arziki mai kirki baya zuwa bakin titi yana zuwa yana yaɗawa, ai babana da mamana sun yi fada, ai wani ne baya da gaskiya, wance mai gaskiya. Ɗan arziki baya wannan. Shi yasa annabi ya ce ku kama bakin ku akan abin da ya faru dangane da sahabbai. Shine fashin bakin. Bawan Allah na ƙwarai yana son su, bai wuce gona da iri wajen son su, kuma bai barranta daga wanda daga cikin su. Yace wa nubghidu man yubghiduhum, muna kin, muna fushi da duk wanda yake fushi da sabon annabi. Wa bi ghairi alkhairi yadhkuruhum, haka kuma duk wanda baya ambatan su da alkhairi ba ma tare da shi, ba ƙwace ƙwace, ba rabe rabe, sak hanya ƙwaya ɗaya, sunna zalla.
Ba raba kafa. Musulmin ƙwarai dole so sahabban Annabi, dole so mata Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, dan shi annabin ya so su. Yace ba mu ambatan sai da alkhairi. Son sahabbai addini ne, son sahabbai imani ne, son sahabbai kyautatawa ne, kin sahabbai kafirci ne, kin sahabbai munafurci ne, kin sahabbai zalunci ne. Ya ku yan uwana musulmi, Allah ya mana babban baiwa da babu baiwar da ya taba mana sama da ita, shine da ya sanya mu muka zamanto al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul umami, mafiya alkhairi a cikin al'umma duk duniya. Al'ummar Musa, Annabi Sulaiman, Annabi Dawuda, Annabi Haruna, annabi wane ne, duk annabawan da Allah ya ambata gaba ɗaya da manzanninsu, al'ummominsu gaba ɗaya, darajar su ba su kai darajar al'umma annabi ba. Ya zo a hadisi sahihi, ko hisabi Allah ya zo yi, ya tara duniya gaba ɗaya, na farko da na ƙarshe, sai ya ce ina al'umma na Muhammadu? Allah zai ce a fara yi musu hisabi. Sai an fara yi mana hisabi, an shigar da mu gidan aljanna, mun daɗe a ciki ma, za a zo a yi wa sauran al'ummomi. Saboda girmama sahabban Annabi, ay al'umma Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya daraja su. Kaga mun shiga cikin baiwa, mun shiga cikin ni'ima ƙwarai ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tushen addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duniya gaba ɗaya ta shaida da falalarsa da matsayinsa. Da son Annabi ne zukatan ƙwarai suke cika. Duk mutanen kirki suna shauƙin su ga Annabi alaihi salatu wassalam. Malam, ko a mafarki mutum ya ce ya mafarki ya ga Annabi, sai ga ana masa murna, saboda muna son sa, muna ƙaunarsa alaihi salatu wassalam. Da karanta sirarsa, tarihinsa, zukatan mutane suke samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ake samun gafara, kamar yadda Allah ya faɗa: alladhina amanu taqullah wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum dhunubakum. Ashe imani da Annabi yakan sa Allah ya baka haske, Allah Ubangiji kuma ya maka afuwa da gafara. Ya ku wanda kuka imani da Allah haƙiƙanin imani, ku ji tsoron Allah a cikin duk abin da kuke aikatawa da abin da kuke bari. Ku dawwama akan ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku tabbata akan haka. Ƙaunarsa shine aikata sunnarsa. Jama'a, babu wani addini mai kyau fa in ba addinin da aka ba Annabi ba. Ahlus sunna, mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai rayuwa alal kitabu wa sunna, wallahi tallahi shine yake kan daidai. Ba fa shakka muke ba, kar ku ɗauka tafiya ne ana kame kame a lallaba ne, Allahu alamu. Muna da garanti, tabbas Allah ya gaya mana a bi shi, abi manzon Allah shine daidai. Ku yi riko da abin da Annabi ya zo da shi kafin mutum ya mutu. Kada ka bari ka wayi gari ko ka mutu kana dan bid'a, mai gaba da abin da Annabi ya zo da shi, mai fada da manzon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kar ka yadda da kai za a rinka hura wusul ɗin ƙin Annabi da ƙin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Ku tabbata akan haka, Allah Ubangiji zai muku wannan ni'ima da ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya shirya da mu daga bata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗakar da mu daga duhun jahilci, ya yaye mana makanta muka dawo kan hanya, ya fitar da mu daga duhu na kafirci, ya ɗora mu akan hasken musulunci. Allah ya zaɓe shi akan halitta gabaki ɗaya. Allah ya sanya shi shine mafi karamci, kuma shine wanda ya fi kowa, ma'ana Allah ya fi son sa akan kowa tabaraka wa ta'ala. Shine cikamakin annabawa, shine kuma zaɓaɓɓun waliyan Allah. Duk wani wali a duniya Annabi shine gaba da shi, waliyul auliya. Ba wani wali sama da Annabi. In za ka yi kamu da wani wali, kama manzan Allah. Mu ga wani waliyin da zai yi magana ya ce baka kama shi ba, ka kama Muhammadu. Yaya za ku bar Annabi alaihi salatu wassalam da aka turo muku a haɗa ku da hotunan wasu? Yaya za ku bar dahir ku kama hoto? Wali mai kacau kacau, wali na gindin bishiya, wali na yar aduwa, wali na wane ne, wali wali wali. Allah ƙara wali daraja, amma ga waliyun auliya, shugaban waliyai shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu riƙe shi mu tsira. Lokaci yayi da ya kamata mu zare ido mu yi wa 'yan uwanmu bayani haƙiƙanin gaskiya. Son Annabi shine gaba da komai. Riko da sunan manzon Allah shine hidaya, shine shiriya. Kishiyar haka shine gawaya, shine dalala. Allahu akbar.
Bawa bai zai zamanto musulmi ba sai ya shaida annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aikake ne daga Allah. Sai ka ji a ranka cewa wannan bawan Allah Muhammad da ake faɗa, lalle garanti Allah ne ya aiko shi. Ba ka zamantowa musulmi in baka yi wannan ba. Sannan ko mutum bai zai zamanto ya yi imani da gaskiya ba sai ya yi so abin da annabi ya so ko abin da annabi ya zo da shi sama da komai a duniya, sama da ɗansa, sama da 'ya'yansa, sama da iyalinsa, sama da mutane gabaki ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Allah ya zaɓe shi, ce yana da hali mai kyau, babu wani ɗan adam mai kyakkyawan hali irinsa. Ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai Muhammadu kana kan kyakkyawan ɗabi'a. Allah ya girmama halin da annabi yake kai. So waɗanda suka bi manzon Allah ma Allah ya girmama halinsu. Waɗanda suka tsaya akan gaskiya, to sun tsayi ne akan abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama. Su ne za su samu arqa manazilul kamali, su ne uzama'ur rijali, su ne manya a cikin mazaje, su ne suka samu kamala a cikin kamalan ma daraja ta sama madaukakiya sallallahu alaihi wasallama. Ba don komai ba saboda ya misaltu da abin da Qur'ani ya zo da shi. Duk abin da Alƙur'ani ya faɗa to shine halinsa. Nana Aisha aka tambaye ta aka ce wai me halin annabi? Wani yana so ya ji labarin yaya ɗabi'ar annabi, yaya halin annabi. Ta ce kana khuluquhul Qur'an, halin annabi Qur'ani ne. Idan kana so ka san waye annabi, je karanta Alƙur'ani mai girma. Allah ya bashi taqwa, Allah ya bashi tsoron Allah, Allah ya girmama shi da hikima da fasaha da basira da kamewa da kunya da karamci da kyauta da jarunta da adalci. Yau ya haka ba za ta faru ba? Shi da ya ce ni Allah ya turo ni ne in cika kyawawan ɗabi'u. An cutar da annabi haƙiƙanin cutarwa, amma ya haƙuri. Cuta dai, zalunci dai, yaudara dai, ƙulle-ƙulle dai, a yi ƙoƙarin kifar da shi dai, wallahi al'azimu ba abin da ba a masa ba, amma ya haƙuri. Yahudawa sun gayyace shi unguwarsu, ya je da shi da Abubakar, ya zauna kamar nan, ya zauna a nan, suna tattaunawa za a yi sulhu. Ashe sun shirya, sun samu wani katon dutse sun ɗora a nan sama, an tura wasu kawai in ana magana kawai sai a gangaro masa dutsen ya nike shi kawai ya kashe shi. Sai Allah ya sanar da shi ta hanyar mala'ika Jibrilu, tashi daga wannan wurin. Ya tashi ya zaga kamar ruwa zai kama, ya fita. Ya je ce wa sahabbai, ku zo mu yaƙe su tunda sun yi nufin mu da sharri. Me ya musu? Ya zo musu da alkhairi amma ba sa son alkhairi. Me ya musu? Ya zo da wannan musulunci amma ba sa son musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai haƙuri ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ya taimake shi ya buɗa masa ƙasa. Ko ina ka je a duniya sai dai a ƙi yadda da shi, amma labarinsa ya kai sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba shi dama, ya ba shi mulki, amma hawan mulkinsa bai sa ya canja halinsa ba. Allah ya ba shi ɗaukaka, shugabanci, siyada, ri'asa. Mutumin da yawo idan ya tofar fa cafkewa ake a haɗi. Ƙaho aka yi masa wata rana aka cire jini a jikin shi. Wanzamin ya ɗauke ƙafan ya kwankwaɗe jinin. Gashi idan aka masa aski warwaso suke yi. Guminsa tattara ake yi a rinka turare da shi. Malam, babu wani ɗan adam da wani mutum yake son sa a duniya samu matsayin irin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Su kansu suke faɗa. Ko Abu Sufyan ya faɗa, ya ce ni ban ga wani mutum da mutanensa suke girmama shi irin yadda mutanen Muhammadu suke girmama Muhammadu ba. Ya al'umma annabi Muhammadu, me kuka yi wa annabi yanzu? Gashi ba mu rayuwa da shi ba, wacce gudunmawa za mu bayar? Mu bibici sunnarsa, abin da ya ce mu aikata mu aikata, shine zaman lafiya. To Allah ya bashi wannan, bai canja ba, kuma bai taɓa zuwa a duniya, ku riƙe wannan, ya je ya yi faɗa ko ya yi yaƙi saboda taimakon kan kansa ba. La, duk abin da aka yi masa a kan kansa yafewa ke. Wani mutum ya zo ya same shi a masallaci yana zaune cikin gatansa, ya shaƙe masa wuya, ya murɗe wuyansa, ya zage shi, ya ce ka bani daga cikin dukiyar Allah, ba dukiyar abu kazanka ba. Sahabbai hayya hayya za a buge shi, ya ce ku ƙyale shi. Ya shiga gida ya je ya nemo, ya duba ya duba ya duba, da ƙyar ya samo dirhami ko dinari guda ɗaya na sadaka da ya saura bai raba mutane bai ɗauko ya bashi.
Bawan Allah ya kama hanya zai tafi, sai annabi ya ce to dakata, ni ko mu yana da ka shaƙe ai sai in rama. Sai ce to ai mu an gaya mana kai duk abin da aka maka mummuna ba ka ramawa. Ya ce tafi gida an yafe maka. Ba ƙauye ne ya zo, shi yana jin labarin, sai ya zo masallacinsa da abin hawansa, ya taho da raƙumarsa, ya shigo cikin masallacin. Aka ce ai ba nan ake aje raƙuma ba. Ya miƙe zai yi fitsari a cikin masallaci, a tsaye zai tsula fitsari, ya ma fara fitsarin, sahabbai suka yi kai ya kai ya za a buge shi. Yaya kai in kai ne a yau ya zo yana fitsari a masallaci, ina jin sai kun kusa cinye shi ma gaba ɗaya ma. Da annabi ya ce la tazrimu, ku ƙyale shi ya gama fitsarin. Ko likitoci suna faɗa cewa idan mutum ya fara fitsari ba a so a tsayar da shi, ana so ya gama. Yana cikin tsakiyar fitsari ya katse fitsarin zai iya masa illa. Shi yasa annabi ya duba wannan maslahar ya ce a bashi ya ƙarasa fitsarin don kiyaye lafiyarsa. Bayan ya gama sai ce kai yaka, wannan wurin an yi shi ne don sallah da zikiri da karatun Qur'ani, ba wurin fitsari ba ne, ka daina yi. Bawan Allah ya ce na gode, ya ɗaga hannu ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ya Allah ka ji kaina ni da Muhammadu kadai, kar ka ji kaina da wani bayan Muhammadu. Sai annabi ya ce ya ka dayyakta wasi'an, ka kuntace abin da ke mai faɗi, rahamar Allah mai yawa, ka ce ni da kai kawai. Ku duba haƙuri, ku duba mu'amala. Wai dan me wannan? Dan siyasar da'awa. Kullun so yake a shigo, ba kora yake yi ba. Shi fatansa a shigo, in ba a gane ta nan ba a biyo ta nan, in ba a gane ta nan ba a biyo ta nan. Haka ada'ullahu yanzu suke yi, maƙiya Allah. In sun kawo muku wani tsari suka kun yi hayaniya, sai su yi shiru, su yi likimo, sai su canja hanya su biyo ta can gurin. Idan ba karɓa ba, ba su cewa mun fasa bara mu yi ba, sai su daɗa biyowa ta wata hanya. Haka ake yi. Mu yaɗa wannan sunna ɗin ta hanyoyi da dama, mu yi wa al'umma bayanin darajar wannan bawan Allah da wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya yi mana. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi ƙiyayya da shi, an yi faɗa da shi, an yi gaba da shi, amma ya yi haƙuri don isar da wannan saƙo. Dukkan wani mumini na ƙwarai da yake son annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan mai shauƙi zuwa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani cewa da ba dan zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi da muna cikin ɗimuwa, da ba dan shi ba da muna cikin halaka. So amma duk da wannan matsayi da Allah ya bashi, makiya Allah ba su ƙyale shi ba, sun zage shi, sun bata shi, sun yi masa kage. Yanzu ɗin nan ka shiga intanet zaka inda ake zage annabi Muhammad. Yanzu in ka buɗe wasu pages zaka ga inda ake cin mutuncin musulunci da annabi Muhammad. Annabi ne dan ta'adda, annabi ne mai kaza, annabi ne mai kaza, a bata shi, a bata musuluncin. Amma wallahi law annahum arafuhu haqqal ma'rifa, da a ce sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin sani, da ba su faɗi haka ba. Mutumin da ya je Ta'if, Ta'if ya je kai musu kalmar Allah, kuma su suka kiraye shi, aka haɗa baki aka je aka jajjefe shi, aka fasa masa kai, aka karya masa haƙori, jini yayi ta zuba, ya dawo ya baro garin. Amma me ya daga hannu yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta wa mutane na, sun mun haka ne dan ba su sani ba. Ina wannan sunna take, ya za mu same ta? Ya al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, mu sani cewa wannan addini bai tafiya sai mun raya sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ko mu sani ya mana komai, duk abin da ya mana dan addinin nan ne ya samu ɗaukaka. Shi yasa ni da kai yau muka zama musulmi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama an cutar da shi dan saboda musulunci, yayi haƙuri. Wallahi har yau aka fesa masa a fuskarsa, a yi kaki fa a zuba masa a fuskarsa sallallahu alaihi wasallama. An ɗebo dagwali da datti da bayan gida da ainihin zawayi da gudawa na raƙumi, hanjin raƙumi yana cikin sujada a gindin ɗakin Ka'aba, a gatansa aka sheƙa masa, aka zuba masa, aka rasa wanda zai iya ɗauke masa wannan sai yarsa Fatima. Ita zo ta ɗauke, ta ce yanzu haka za ku yi wa annabi? A taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Yanzu kashe mutum za ku idan ya ce ubangiji na shine Allah? Ka tuna haƙurin da yayi, ya jure, kuma yanzu ya samu nasara. Kai ma ka yi haƙuri, ka jure, kuma za ka samu nasara insha Allah ta'ala. Ya ku annan umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa na rantse muku da wanda rai Muhammad yake hannunsa, babu wani wanda zai ji ni a cikin wannan al'umma, ba Yahuda yake ko ba Nasara yake, sannan ya mutu bai yi imani da ni ba, wallahi face sai ya zama dan wuta. Duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama to zai zama dan wuta. So ya kamata mu sani cewa da'ar annabi, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya ne ga Allah, sabawa manzon Allah sabawa Allah ne.
Kuma su bayin Allah na ƙwarai kullum an ce su bi Allah, su bi manzon Allah, cewa suke yi sami'ina wa ata'ana, kamar yadda ayoyin Alqur'ani masu tarin yawa suka faɗa. Kenan bin Annabi sallallahu alaihi wasallama aikata abin da ya faɗa, ba waƙa ba, ba kiɗa ba. Kar ka ce wai son Annabi shine ka ta masa waƙa. To ka masa waƙa baka sallar jam'i, ka masa waƙa kana cin haram, ka masa kiɗa, ka masa kaza, ka masa kaza, wannan shine son Annabi? Da ku ake cin riba kuma kuna cewa kuna son Annabi? Aiki da abin da ya zo da shi shine son Annabi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. La son ka na gaskiya ne da kai mai da'a, dan ita soyayya ga duk wanda yake son wani to yana yi masa da'a ne. Ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Muna roƙon Allah da kyawawan sunannakinsa wanda idan an roƙe shi yake amsawa. Muna addu'a ta musamman ga babanmu, malaminmu Sheikh Alhassan Sa'id. Allah Ubangiji ka kai rahama kabarinsa. Ya Ubangiji ka isar masa da wannan lada na aiki alkhairi da ake a wannan guri. Ubangiji ka sa dan aljanna ne. Ya Allah ka ninninka ayyukan alkhairi da yayi. Ya Allah ka haskaka kabarinsa, ka sa albarka a bayansa, a cikin ɗalibansa, a cikin mabiyansa, a cikin iyalansa, a cikin 'ya'yansa, a cikin dukkan da'awarsa ya Ubangiji. Ya Allah ba shi kaɗai ba, dukkan sauran malamanmu na sunna da suka riga mu gidan gaskiya, wanda mu ma muna hanya. Ya Allah, ya Allah, irhamna idza sirna ila ma saru ilai. Ya Allah kai mana rahama idan muka tafi zuwa inda suka tafi. Ya Ubangiji ka yafe masa, Allah kai masa rahama, Allah kai jikansa. Ya Allah ka yafe mana, ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka yi ba mu lafiya da zaman lafiya, ka sa jagorancin mu ya zama jagoranci na ƙwarai. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana. Ya Allah ka sanya zababbun mu su ne shugabannin mu. Allah kada ka sanya mafiya sharrin mu su ne shugabannin mu. Ya Allah ka ba mu haƙuri da juriya da dangana. اللهم أعزنا ولا تذلنا، وأكرمنا ولا تهنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.